Shin da gaske da Hamisu Breaker Rakiya Musa ta yi soyayya? Tun farkon makon jiya ne jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta saki wani ɗan takaitaccen bidiyo a shafinta, wanda a cikin bidiyon Rakiya Musa take rusa kuka inda take bayyana irin soyayya da ta yi da wani jarumi a masana'antar Kannywood kuma mawaƙi. Bayan an saki cikakken hira sai kafofin sada zumunta suka ɗauki zafi, inda wasu da dama suka tausaya wa jarumar tare kuma da yi mata fatan alkhairi. A gefe guda kuma sun bayyana ƙiyayya da kuma zargi akan wanda ta bayyana tana so. A cewar ta a hira ta bayyana cewa ta so shi a lokacin da ba shi da ɗaukaka, amma da ɗaukaka ta zo masa amma kuma sai ya ƙyale ta. Da aka tambaye ta ko za ta iya mantawa da shi, ta bayyana cewa har ta mutu ba za ta daina son shi ba. Wannan yasa aka alaƙanta soyayya da mawaƙi Hamisu Breaker. Shin wace ce Rakiya Musa a masana'antar Kannywood? Rakiya ya ce a wajen fitaccen mawaƙin nan Musa Fosi wanda ya shahara a ƙasar Nijar matuƙa. Ya kasance babban mawaƙi kuma yana jagorantar tawagar mawaƙa ta take da ke jamhuriyar Nijar, wanda a cikin ƙungiyar suka haɗa da Adams Junior da kuma Fatima Riko da Sa'adu Bori da Johnson Fakole da Mamadu Abdulsalam da kuma Sani Abosa Yakubu Mumuni da sauransu. Rakiya ta fice ne a waƙoƙin bidiyo na soyayya inda take yawan fitowa tare da Hamisu Breaker da Garzali Miko da kuma Auta MG Boy da KB International. Shin da gaske wannan hirar da aka yi da Rakiya Musa da jarumi Hamisu Breaker ta yi soyayya? Da Hamisu Breaker da Rakiya Musa dukansu jaruman tsagin Tamil ne ƙarƙashin jagorancin darakta Sunusi Oscar 442. Haka kuma akwai fitattun jarumai irin su Momee Gombe da Garzali Miko da kuma KB International da sauran jarumai. Sannan kuma Amina Amisko wanda ake mata laƙabi da Maman Tamil. Rakiya ta yi waƙoƙin bidiyo na soyayya da Garzali Miko da kuma Hamisu Breaker. Sannan ta shaƙu da su biyun sosai. Da KB International sai kuma Auta MG Boy wanda shi ma ɗan asalin ƙasar Nijar ne. A wajen Hamisu Breaker ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa shi ganau ne a soyayya tsakanin Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa. A cewar siyasar lokacin da Rakiya Musa ke zuwa gidansa Hamisu Breaker, inda har shi ma tana gaishe shi har da tsugunnawa saboda ta ga yadda Hamisu Breaker yake girmama shi, amma da alama ta yi masa san masa wani ne kawai. Shin ko da gaske Rakiya Musa take kan wannan batun soyayyen? Saboda a daidai lokacin da wasu da dama ke nuna shakku game da wannan batun na Rakiya, inda wasu kuma suke ganin tamkar drama ne ta shirya. Baban Tamil wato Darakta Sunusi 442 wanda ubangidan Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa ɗin ya bayyana cewa kawai lauje ne cikin naɗi. Oscar 442 ya wallafa hoton tattaunawar sannan ya rubuta cewa don Allah waye ya san sunan wannan fim ɗin. Wannan tambayar ta tayar da ƙura sosai inda mutane da dama suke bayyana cewa idan akwai soyayya a tsakani dole shi ma zai sani. A ƙasar rubutun jarumin Madam Korede ta kira sunan Hadiza Gabon inda ta ce darakta wato Sunusi Oscar 442 yana magana. Sai da Hadiza Gabon ta mayar da martani da cewa ai shi ya san komai, fim ne ko ba fim ba. A wani rubutun Sunusi Oscar 442 ya bayyana cewa idan kana namiji kai wannan soyayya ta shirme da kuma wasan kwaikwayo har da kuka haka, to ka nemi zanin ƙanwarka ka ɗaura. Ita ma Tamil wanda ta fi kusa da Rakiya Musa da sauran jarumai mata a Tamil. A ƙasar rubutun Sunusi Oscar 442 da ya tambayi sunan wannan fim ɗin, ta bayyana cewa Labarin Ƙanzon Kurege sunan fim ɗin. Shin ko me jaruman ɓangaren Tamil ɗin ke cewa kan wannan lamari? Jaridar Aminiya ta bibiyi shafin Rakiya Musa na Instagram, inda a ciki ta ga babu inda ta yi maganar soyayya. Sai dai a ranar 26 ga watan Oktoba na shekarar 2021, Rakiya Musa ta saka hoton Garzali Miko inda ta rubuta cewa ni da mutumina. Garzali Miko da Hamisu Breaker ba su ce komai ba har zuwa wannan lokacin. Sai da KB International ya yi martani a ƙasar rubutun Alhaji Sheshe, inda ya tambaya wai waye take magana. Tambayar ta sa mutane mamaki kasancewar shi ma ɗan Tamil ne kuma ya waƙoƙi da ita da yawa. Sannan suna tare da Hamisu Breaker da kuma Garzali Miko tare da Rakiya duka a wuri ɗaya. KB International ya ce wai fim ne ko da gaske ne, in dai da gaske ne to Allah ya sa kafara ne. Jaridar Aminiya ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Hamisu Breaker amma wayarsa ba ta shiga. Jaridar Aminiya ta kuma tuntuɓi makusancin Hamisu Breaker da kuma Garzali Miko amma bai ce komai ba kan wannan batu.